Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arziki na cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da ƙaburanmu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama, Allah ka nufa a ba mu shaidar shiga aljanna a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da su da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya.
Amin malam. Amin.
To kaga sa'ar da muka yi mu musulmi shine mun san dalilin zuwan mu duniya. Mun san daga ina muke. Da an ce yaya da ba ma nan yanzu ga mu, sai mu ce halitta mu Allah ya yi. Aka ce ko da hujja, hujjoji kai. Kaga wannan ayar da ta ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kalmar halittawa ta fito ciki ko bata fito ba?
Ta fito ƙarara malam.
Wanda ya faɗan kuma Allah ne. Shi kuma sai da ya faɗi sunansa ma ya ce shi ya yi halitta. Allahu khaliqu.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin kowane abu. So da haka duk abin da muka gani ko muka ji ko aka ba mu labari na duniya ko na lahira, mun san halittar Allah ce, dan ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin kowane abu. Wa huwa, kuma shi Allah, ala kulli shay'in wakil, akan kowane abu Allah shine mai kiwon bawa. Jama'a, ya gatan mu Allah, Allah ne shi halitta mu, mu mallakar Allah ce, kuma mu bayansa ne, cikin mu ba ɗa. Allah baya da ɗa, baya da aboki, baya da dangi. Duk wanda ba Allah ba da ba ma nan, hatta masu ƙololuwar daraja, annabawa, manzanni da mala'iku da dukkan managartan bayi, da duk gaba ɗaya ba kowa ba komai. Amma fa shi Allah dama yana nan. To haka tun da shi ya halitta, ya kuma bayyana mana Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin kowane abu. To wallahi ba wanda ya isa ya faɗi wannan maganar sai Allah.
Allahu akbar.
Kuna da wani wanda ya ce shi ya halitta? Ai babu. Shi ma bai sai ya faɗa ba. Duk gangancin mutum kuma ba dama wani ya haihu ya ce sunan ɗansa Allah, ba zai yiwu ba. Sunan hal ta'lamu lahu samiya?
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا. رب السماوات والأرض.
Ubangiji ya nuna da abin da muke ciki halin kanmu sukutun, ko mu duba sama, ko mu dubi ƙar, ko dama, ko hauni, ko gaba, ko baya, ko wace kusurwa ma za mu duba. To Allah ya ce
رب السماوات والأرض.
Wato lahu Rabbi samawati wal ard.
رب السماوات.
Allah shine rabbu, mahalicci na asamawa, dukkan sammai, Wal ard, shine mahalicci
والأرض. والأرض.
na ƙasa.
وما بينهما.
Tun daga ta ɗaya har ta ƙarshe.
Wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin samman da ƙasan, shine Rabbuna Allah. Ubangijinmu shine Allah, Rabbu mai raino, wanda da can ba mu ba dalilinmu, cikin rainansa ya halitta mu min al'adami ilal wujud. Cikin rainansa ya kawo mu daga alamu zarri, sai gashi mun zama mani, raino. Ya sanya masu neman takarar zuwa rayuwa duniya. An ce ɗan adam idan ya saki mani, ana nema su shiga mahaifa ta uwa, miliyoyi ne na 'yan adam ɗin.
Allahu akbar.
Sai kowa ya taho a guje, yana son ya samu gunda zai kutsa ya shigo cikin mahaifa don raino, yadda zai ɗigira 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. A yi rainon maniyin, to wancan gogoriyan shigowa ɗin nan na miliyoyin, in suka taho yiwu da niyyar su shiga su wuce su kullo, da ƙyar za a samu ɗaya ya samu ya shiga.
Allahu akbar.
In an yi sa'a a samu tagwaye,
Allah.
ko su kai 'yan uku ko huɗu ne, ban taɓa jin 'yan 10 ba ma.
Karamakum Allah.
Amma miliyoyi ne fa suka yi takarar zuwa don su shiga. To sai wanda Allah ya buɗewa, sai rainan cikin muna majinar mani kwana 40, ya juya mutum, sai ya rikida ya koma jini mai gwaɓi da zai rataya a jikin ma'aifa, alaƙatan. Ya kwan 40, ya sake juyawa ya koma murga, tsoka wadda inda za a sa a baki za ta taunu. To bayan ya yi wannan, sai kuma ya halitta halitta. Ɗan adam ya halicce mu da gaɓoɓi daban-daban daban har guda 360, kowace daban. Amma daga wannan ƙwayar maniyin nan faɗaɗɗayan nan wanda ba zai gani ba ma in aka nuna maka shi lokacin yana wannan ƙwayar.
Allahu akbar.
Layin jini, layin ruwa, ruwan na gishiri, ruwan na sukari, ga yadda gashi yake, ga ƙashi, ga gurin dutse, ga fata, ga tantani da sauransu. Duk daga wannan ɗan abin guda da ba za ka iya kallonsa ba, in ana son a yi bincike na ƙwaƙwa ma sai an nemo mudubin dubarudu, microscope, ya kamba ma da yawa a leƙa ce, ya gashi ɗan wani abu na motsi. To don fa haka nake, kai ma haka, ke ma haka, ku ma haka, mu ma haka.
Tabbas.
To banda Allah, wa zai samar da halitta min al'adami, daga ba komai, ba inda ya koya, ilal wujud, zuwa ga samuwa? Sannan ya raino, ya ɗigirar, ya ɗigirar, ya ɗigirar, ya ɗigirar, ya ɗigirar. Rabbu samawati wal ard, Mai rainan sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su.
Ma bayna. Fa'budhu wastabir li ibadati.
Fa saboda haka dukkan talikai, musamman mu mutane da aljanu, sai Allah da ya kwana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci talikan, ya faɗi saƙon Ubangiji shi da kansa, ya ce fa'budhu, bauta masa, shi Allah shi ne abin bauta da gaskiya, ba wani Allah na biyu.
Wastabir li ibadati.
Wasbari, bauta Allah ba za a yi ta da jahilci ko da gargajiya ba. Dole kai karatu, dole ka samu malamin da zai biya maka, Dole a tafiya cikin tsari na ɗa'a, na biyayya. Wane malamin wane, wane mahaifin wane da wance, wance gatumar wane da wance, bi da bi, bi da bi. Ya samu cikin tsari da babu kuskure a ciki, ya ajiye mu akan raino, ya ba mu hikimar rayuwa ta lami lafiya, ta bunƙasar imani da tattalin arziki da lafiya da zaman lafiya. Fa abudu, saboda haka ka bauta masa shi mahalicin nan shi kaɗai, wanda dama yana nan, mutane kai da ba ma nan, shi ne mu ya kawo mu min al'adam ila wujud, ya ajiye mu mataki bayan mataki, ba mu kaɗai ba, dukkan sammai da talikan ciki da ƙasai da talikan ciki da abin da yake tsakanin samman da ƙasai. Fa abudhu, ka bauta masa shi ɗaya Allah. Ibada na sai ka yi da gaske, ka yi karatu. Allah ji shi Alhaji Abubakar Mahmud Gumi sai duk wanda ya ƙi karatu ya zauna da jahilci, idan ya ce maka ai shi ma yana tsoron Allah, Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi ya ce in baka tsoron sa ka ce ƙarya kake yi. Ba wani tsoron Allah ga jahili. Yaya mutum zai tsoron abin da shi kansa ma bai yi karatu ya koya ba, bai ma sani ba? Wallahi wanda ya san Allah, ya san ƙarfin dokokin Ubangiji, to lallai in ya karanta imani ya ratsa shi, to ya yi gangancin da zai ce ya yadda ya shiga wuta ba zai iya ba. Allah ka mana tsari. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جماعة mu ji tsoron Allah da ya ce mu kallafa wa kanmu haƙuri. Sabara ya yi haƙuri, istabara ya kallafa wa kansa haƙuri. Wastabir Li ibadati, ka kallafa wa kanka haƙuri don bautata.
لعبادته. Allahu akbar.
Kar ka yi da jahilci, ka kama da jahilci kan ka farga ibadar ta suɓuce maka, sai ka ɗauki wani abin banza ka ce mara wani Allah na biyu. Kuma ba ka da yan ɗariƙa suke da shi'a, mutum ya zama duniya banza, ya ƙare a banza, wanda ma yake bautawar ya ɗauke shi banza, ya maƙarya cewa shi zai raya shi ko zai kace shi ko zai mar wani abu, ya wawaka, sai ga su kuma an tara ana ce abin da shi ya mutu. Wani Allah ne zai mutu? Allah baya mutuwa. Ba taɓa lokacin da ba Allah ba. Mushrikai a tuba kan taɓa muku. Wanda ya ruɗe ku ma ya mutu. Yau na Fir'auna bai ce shi ne Allah ba da bakinsa?
Ya faɗa.
To ya sai dai ba a san ma iya shekarun mutuwar tasa ba, sai yan kwakwa su yi musu da juna, wani ce shekararsa dubu kaza da mutuwa, wani ce ƙarya kake, ya wuce haka ko bai kai haka ba. Ya tashi a banza, ba dan ma Alƙur'ani ba a san ma Fir'auna ya zo da ma ba sani.
Allahu akbar.
Amma da ya ji daɗin iskar duniya, ai Allah ya faɗi ka toƙarar da ya ƙala ana rabbukumul a'ala, ya ce wai shi ne ubangijin talakawansa wanda ya roɗa, wai shi ne ubangijinsu mafi ɗaukaka.
Ya kira wa kansa zama Ubangiji.
ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Wato bai iya faɗa ba sai da suka yi rigima da ransa da hankalinsa da tunaninsa, suna ce ƙarya kace fa, kai ba Allah ba. Tunanin yana nuna wata rana fa za su sau hannun juna da shi da Fir'aunan a duniya. Ran yana cewa ƙarya kake, ba Allah ba ne kai. Wallahi da ya bi ta tunaninsa da zuciyarsa da abin da ya gani gaba da baya, da ba zai iya wannan katobarar ba. Amma in da rabon a wahala, wato kacar sai ta kama shi. Thumma adbara, bayan duk wa'azozin da suka masa sai juya baya. Yas'a, yana ta tafiya a gaggauce.
فحشر فنادى.
Fashara ya ce a je a kira mataro duk wani ɗan bi ta zaizai jahili mara sanin Allah mara imani, ya ce a haɗa gayya tara masa su. Fahashara, ya tara taro. Fanada, ya yi kira, ya ce a saurare shi.
فقال أنا.
Faƙala, sai ce, in ji shi can fa, amma ayar Ƙur'ani ta bayyana ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce wai shi ne ubangijinsu maɗaukaki.
سبحان الله.
To ƙarshen tuka tuka tik, Allah ya mai rangwami, ya wata katoɓarar shekara 40 kafin ya faɗi wannan.
الله.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Wato
قال فرعون يا أيها الملأ.
Wa qala fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce Ya yi mala'u, ya ku taro wanda ya tara, inna rididi.
يا أيها الملأ. علمت لكم من إله.
Ya ce ma'alimtu lakum min ilahin ghairi, in je shi, ni ban san wani abin bauta a gare ku ba in ba ni ba, in je shi.
سبحان الله.
To sannan kuma yana faɗawa ya toka dole ya warware.
فأوقد لي يا هامان.
Sai ce fa auqidin li ya Haman, sai ce wazirinsa ya Hamana ya kunna mar wuta. A sai ba Allah ba ne, yana neman mai mar wani ma aikin ko don an kunna wutar mai za ka yi?
على
Ya ce a je a mulmula taɓo, a yi blok na birki.
سبحان الله.
Jan blok.
فجعل
Ala tsini akan taɓo.
فجعل لي صرحا.
Waje alli Sarhan, kabin wani towa lalloki da zai hau sama.
لعلي
Wai zai dinga taka haka matakala ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya ta tafiya sama. Me za ka kallo?
لعلي
Fir'auna ya ce la'alli wala Allah.
أطلع إلى إله موسى.
Aqali'u, na tsinkayo ji shi, ila ilahi Musa, zuwa ga abin bautawar Annabi Musa.
سبحان الله.
Kaga Annabi Musa abin bautawarsa ba Fir'auna ba ne.
الله أكبر.
Shi ma ya san haka.
الله أكبر.
Wataƙila ya je ya hango abin bautawar Annabi Musa wanda kuma ba shi ba ne, shi ma ya san haka. To kai da sai an maka matattakala ko sai an maka lifta ka hau sama, su injiniyoyinka magina Hamana ɓacaccen kusa da kai da Hamana zai ce an ƙi ɗin, to ban da shi a tattakalawan ma.
Tabbas.
Ko ba haka ba?
Haka ne malam.
Gajiyawa ta bayyana gare shi daga ma bakinsa da aikinsa.
Allahu akbar.
Allah ka rufa mana asiri.
Da ka halitta mu dan mu kaɗaita ka da ibada, ka ba mu imani, ka ba mu tunani, ka ba mu hankali, ka ba mu mai karantar da mu gaskiyan nan da ka saukar cikin Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, Alƙur'anul Karim alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid.
Allahu akbar.
To duk wani kafiri ai ba kwakwalwar, ai ba hankalin, ai ba tunanin.
Fa akhadahu Allahu nakala al-akhirah.
Da yawan nan ka toɓara ya ce bai san wani abun bautawa ba sai shi. To sai da aka shekara 40 bayan ya waccan ka toɓarar, sai zo ya ce faƙala ana rabbukum al'ala.
Faqala ana Subhanallah.
Sai ce wai shi ne ubangijin mabiyansa maɗaukaki. Da haka dan Allah, a wannan haukar wacce ce ‘yan ɗariƙa ba su naɗa ba?
Sun fada, duk sun fada ba.
Wanda yake ɗaura a Kano ɗin nan bai ce musu shi Allah ba ne?
Ya gaya musu.
Wannan da suke kwana suna rawa ɓaɓar-ɓaɓar a gaban gunkinsa, hotonsa, ba ce musu yayi shi Allah ba ne? Ya bambance sa da Fir'auna ne? To so da ka la jadida tahta shams, da abin da gani ana yi yanzu, wallahi an taɓa yi. To ya jama'a, wannan kawai ya isa mu ƙara yaban Allah da gode masa da Allah ya kare mu.
Alhamdulillah.
Wani arnan daji a da a ƙasar Larabawa, da yake Allah ya ba ɗan adam ji da gani da tunani, kaga mutanen da suke gari, ka je wata dokar dajin ka ajiye su, ka ce daga ƙafa, ba zai iya ba, sai da kamar zaki da kura za su ɓarko su ɗauke shi. Amma mutumin da ya saba keta daji kamar su Arɗa Mamuda, ba za ka burge shi da maganar daji ba.
Allah.
To kuma takwabi ne mai kaifi biyu. A birni ɗan ya zo sai tara ɗan birnin, ya tsaya a gaba ya wa'azi, ya ja ayoyi da hadisai.
Allah. Tabbas.
Haka ne?
Haka ne, malam.
Ana wane banza?
La.
To wancan ba ƙauyen balaraban daji yana yawansa a daji, sai ga dila ya kere wani gunkin arna yana tsafta mafitsari yar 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 akan gunkin, kuma gunkin shi nan yake zuwa yana bautawa gunkin.
Subhanallah.
Wannan hoton. Sai tsaye tunani, ya ce a rabbun ya bulu ta'alabanu bi ra'asihi, ya ce laqad zalla man balar alaihi ta'alibu. A'a, a rabbun, ya ce wannan wuri da yake zuwa yana gaida hoto yana bautarsa, ya ce wannan ne ubangiji ya bulu ta'alaban bi ra'asihi, dila yana mafitsari a ka. Sai tunani ya kawo masa, ya ce laƙadar dalla, wallahi ya walaƙanta wa, ya ce man balat alaihi ta'alibu, abin da dila yawa fitsari a kama gunkin mushrikai, ya ce ya walaƙanta. Wannan gunkin da wayannan hotannin banzan ne bambancin su?
Ba bambanci, duk iri ɗaya ne, duk ɗaya ne, malam. Allahu akbar.
Sai mushrikan yanzu ba sa musu rawa?
Suna yi.
Sai sai shehu ya ce kai abin da ka ga dama ba komai.
Inna lillahi wa inna
Ba komai, eh. Ya ce to kai ga yan ɗariƙa ɗan uwanka, ƴaƴanku ga su can a gidan ya da sun huda cikin wani an kulle su, tunda shehu ya ce komai kuka yi ba komai, je ka kwato su, ka ce shehu ya ce a sake maka su, ka ganin ba a haɗa ku ba.
Karamakumullah.
Idan da hankali, wallahi wanda ya kasa ƙwatar mai laifi a gaban ɗan sanda, wanda ya kasa ƙwatar mai kuɗi a hannun EFCC, A ce masa a gaban Allah ne za ka ci kayan jama'a, zai ɓace ka shehu kaɗin boko wayansu sun halaka fa. Ko za da yake sa suke cin kuɗin mutane ba waiwaye? Wallahi shugaban ɗariƙa sun ce ku ci ba komai, kai shiga ka ci man ka gani, a haɗa ka da EFCC ka ga za su barka komai, kasin barsa dukansa za su yi ko za su bashi. To me yasa yara samari da 'yan mata don rashin tausayi shi'a suke ɗiban 'ya'yan mutane da aka zubar a layi, su je su ɗebi dubu kaza su turawa 'yan sanda a yi aron gama, 'yan sandan su koma gida, su kuma sun yi wani guri, wallahu alam ina suka yi, sai mutanat.
Allahu akbar.
Allah ka keɓo bayi. Jama'a, mu tausaya wa matasa, mu tausaya wa waɗanda su ba su da karatu. Yanzu dai matar da shi'a ya mayar da ita mai ciwon ƙanjamau a duniya, ko su shi'an ba su san yawansu ba. Ya tattala mata mazan banza, ya ce kowa ya tsallaka wacce ya ga dama. Ya halatta musu wai auren mutu'a ne.
Subhanallah.
Matar kowa ta su ce. Wani a nan Jos da sun ɗabe shi shu ya tafi, ina tsaman ko ya kwana da 'ya'yan wa'yansu. Da ya ga abin kamar ya latsa, sai tura matarsa, ya ce a wata shekara, ya ce shi ba zai je ba, ta je tattaki, ashe za a tattaka ta.
Allahu akbar.
Da ta dawo ana hirar yaya dai tattaki, ta ce kai, ashe haka ake abin. Ya ce kamar yaya? Ya ce mazanta uku. Ya ce ya mai ma'ana ba za ku? Ta ce "Ah, mutu'a." Ya ce mutu'a. Ya ce to ya sauta. Ya ce shi ba haka aka ce mar ba, an ce ‘yan mata ne banda mata aure, tunda an taɓa tasa to ya sauta. Wa ya gaya maka? Ba ka ce kai ne mahaukaci ba? Mutum ka tura matarka shi'a ya mata mazaje 20.
Inna lillahi.
Wani ɗan shi'ar da shugabansu ya zazzage shi, zuwa ya yi gurin shugaban nasu, ya ce ya ga ‘yarsa ta zama sagara budurwa, yana so ya yi mutu'a da ita. Ya ce su kama shi su ta dukansa, ya mai rashin kunya. Na wayansu mai banza ko ka ɗan shi'a an cuci ƙwaƙwalwarsu. Da su da irin masu cewa a ji a kori musulmi a gari kaza, a ba su 500 500 wa 'yansu, 2,000 wa 'yansu. Idan suka zo aka yi har har suka shiga wani lungu suka kasa komawa gida, ya zai na wani? Ya ce ya tafi gun Yesu. To saura sabon mai tafiya gun Yesu kuma. Aka sake ɗauko wani aka zo da shi, ya ce ya tafi gun Yesu. Shi kuma ɗan shi ya ce imamu ya ce ya je. Wallahi saurayin da mutanen nan suka kashe da 'yan mata, banda Allah ba wanda ya san yawansu. Amma kana jin wanda ba ya da rabo zai ji daɗin wannan wa'azin ne?
La ya shi.
Da tunda ba zai ji daɗi ba, a yi shiru. Kasan kowane lokaci da yayinsa.
Haka ne malam.
Sai su zo su ce wai iya gudunka iya ladanka, kar a je a ji wa'azi. Na yanzu kawai ce ku ce ku ce wa na kusa da Alhaji Sani ya daina ce musulun musulun. Wace saboda me aka ce? Ai to siyasa ce, ai ta wuce, ta wuce. Muslim Muslim.
Allahu akbar.
Jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, a iya tunanina talaucin da Ingila take ciki a yanzu da talaucin da Amerika take ciki, har suna ce a zaɓi sabon shugaba zai rage tsada, wallahi a iya tunanina akwai hannun corona. Akwai hannun corona.
Duk wani ɗalibi da ka gan shi ɗan university da ya zo ya ce maka har ya kai aji biyu, da corona ta zo aka rufe makarantu, yanzu ya an mai da shi aji ɗaya, ba hannun corona?
Akwai, malam.
Ba ta faɗa da ilimi?
Tana yi.
To amma to shi corona nan ta shekara 200, to ya kuka daina maganar ta? An hana ku. Waya ta hana ku, talabijin ɗin Turawa ya hana ku. Yawa, to me za ku koma ku ce? To mai wa'azi ku kama shi, ku fusgo shi, in je su saboda wanda yake wa'azi ku jawo shi. Zai wayar musu da kai, a daina ɗiban su ana kashewa. Asadu Sunna ya ce don uban mutum ya zo kusa da shi ya gani.
Allahu akbar.
Kaga da yake sun san Asadu Sunna ɗin ba da wasa yake ba, ba shiru kake ji ba. Haka ne ko ba haka ba? To wanda ka miƙa wa ƙwaƙwalwarka ya dinga fesa maka ƙarya, ta safa daban, ta rana daban, ta dare daban, to ka haukace. Don Allah, da wanda ya je gurin karatu ana karanta Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wanda ya je ya saurari ɗan farfaganda, wane ne ƙwaƙwalwarsa za ta zamanto garau?
Ta Qur'ani. Allahu akbar.
Don shi ɗan yanar gizo, shi labarinsa dama ba bincike, abin da ya ga dama zai fesa.
Haka ne.
Ya zagi wanda ya ga dama, ya ƙulla wanda ya ga dama sharri, ya ce ya ga abin da bai gani ba, ya soki Alƙur'ani, ya soki littattafan fiƙi, ya kaza. Wallahi wani mahaukacin da ya dinga zage-zage yana taɓo tafsirai da fiƙihu da waye, sai da Malam Ɗaha ya ce, to ku zo mu je, a ce har ƙofar gidansa, ce ya zo ya kare. Ya zo?
La, bai iya zuwa ba, ba hujja.
Ah, rashin ne ba hujja, jahilci ne kan mugun tsoro. Ashe wani kafiri ne basayi yake ba shi kuɗi wai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai zai zaki sarkin musulmi, ya zage waye, balle mu da muke wa'azi yau da gobe ba ƙaƙƙautawa. Ya ce a zage su ko sa daina ba ne ku. Wayannan matasa da ake kashewa a banza, Allah ka keɓo bayi.
Amin malam, amin ya shi.
Allah ka tausaya mana, ka tausaya wa matasanmu maza da mata. Allah ka raba su da ɓatan kai.
Amin.
Arnan daji a ƙasar Larabawa ya zo ya ga dila na fitsari akan gunkinsa, ya ce a rabbun ya gudu fa'ala banu bi ra'asihi, ya ce laƙada zalla man balat alaihi fa'alihu. Ya ce wani irin abin bauta ne, ubangijin ne dila yake masa fitsari a ka. Ya ce lalle ya tozarta wanda duk dila ya fitsari ya catta Allah ma fitsari a ka, ya waraƙanta.
Tabbas.
Ran nan ya musulunta.
Allahu akbar.
Ina da zo ana rawa da uwarka.
La hawla wala
Baka gane ba. Ku dinga wa a rufe asiri kan yan Izala su ji me na yanzu, yar wane ta yi ciki, yar wance ta yi ciki, kun shiru kan yan Izala su ji. To in ba ci ji ba, shegen ɗa ne uba ne?
A'a malam.
Shegen ɗa na da albarka?
La.
To ko a ji ko ka a ji, shege shege ne.
Allahu akbar.
Ko a ganka ko ba a ganka ba, in ka yi zina, mazinaci ne kai.
Allahu akbar. Allah.
Ko wanda za ka wa ƙarya na gurin ko baya gurin, in kai ƙarya, ƙarya ce.
Allahu akbar.
Sanda na zo na ce corona ƙarya ce, mahaukatan 'yan boko suka yi ca, shi ba elite ba, shi bai san yau ba. Na ce kanku ake yi.
Allahu akbar.
Yadda nake karanta Alƙur'ani, littafin da Allah da ya ce alif lam mim, sai nuno Alƙur'ani da ishara ta nesa.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Allah ce zalikal kitab, wancan kawai shine littafi
Allahu akbar.
wanda la raiba fihi, ba kokonto a ciki, komai ka gani cikin Alƙur'ani daidai yake.
Allahu akbar.
Ku gaya man marubucin da ya isa ya rubuta littafi ya ce komai ciki daidai ne.
Babu shi ma abadan.
Kai da ji ka sa Alƙur'ani littafin Allah. Ya ce hudan lil muttaqin, Alƙur'ani shiriya ce lil muttaqin, ga masu tsare dokokin Allah.
Allahu akbar.
Alladhina yu'minuna bil ghaibi, suna wanda suke imani da abin da yake fake.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Masu tsoron Allah nan kawai ne da to shi ma da shi wato da ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Wanda bai imani za a tashin alkiyama ba yana cikin alladhina yu'minuna bil ghaibi?
A'a.
Wanda bai gaskata da aljanna ba ya kwalla fare da Allah ya ba mu yana cikin alladhina yu'minuna bil ghaibi? Wanda ya ce shi ba jin tsoron wuta ma dan bai yarda da ita ba. Malaman su na zuba sun ce bautawa Allah ba don tsoron, ba don ƙauna aljannarsa ba, ba don tsoron wutarsa ba. To don me ban banza ko? To mai addinin banza ban da shi a zuwa lahir? To wancan mayaudara ban da su a allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Duk da baragadar dan goma ya ce goshin da babu sallah goshin jaki, ya ce azumin da babu sallah jin yunwa. Kuma wannan magana ai ta shiga.
Ta shiga.
To yana da inda ya samu malamin da ya karantar da shi ya san haka din. To ya jama'a, kun ga rashin karatu ya kai mutane ya baro. Duk abin da gwamnati za ta wa mutane in a ciki ba ilimin addini to ba ta yi komai ba.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
A ce a je a yaƙi bandit, to ku zuba malaman Allah da annabi su musu wa'azi ku gani. Allah da za su tuba.
Haka ne.
An samu duniya sanda Allah ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda tsabar jahilcin mutanen da ya samu, mutum ne zai haifi ƴarsa ya je ya haƙa rami ya binne ta da ranta. Wa izal mawqudatu su'ilat.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Za a musu hisabi da ‘yar tasa, ba ya ce yaƙi jini ya haifi mace ba, wai ba ta zuwa yaƙi, ba ta kaza, kar ta ja mar abin kunya, sai je binne ta da ranta. To Allah sai kira ranar tashi alƙiyama wa idal mawqudatu su'ilat. Idan wacce aka binne da rai budurwa ko su'ilat, aka tambaye ta a gaban Allah ranar da ba dama wani ya koyi, bi ayi dambin qutilat, da wannan zunubi aka kashe ta. To ka san wanda ya kashe ta ya halaka ko? Ya zo wa Allah fasarar da ba haka ba. To jama'a, mu yi karatu, mu ji tsoron Allah. Gwamnati a buɗe makarantun addinin musulunci. Allah ɗaya ne. Wai buɗe ko ce a ce uku ne, ƙarya ce.
Allahu
Wai ce komai Allah ne, ƙarya ce.
Allahu
In kuka ce a yi luwaɗi, ƙarya ce. In kuka ce a yi maɗigo, ƙarya ce. Zunubi shi ne masifar duniya, masifar lahira.
Allahu akbar.
Wala da na je Borno wajen jaje, sai da na faɗa a gaban gwamna.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Na yan ana son gyaran wannan abu fa, sai dai mu dawo ga Allah gaba ɗaya. To idan zuciya ba ta yi kyau ba, wallahi a ambaliyar ruwa ko ta Barna ko ta wata ƙasa, akwai waɗanda suka dinga zuwa wanda ruwan ya ɗebe su, ya kashe waɗansu, ya ɗebe musu kaya, sai a ji a dinga sata a gida.
Inna lillahi wa inna
To tunda zuciya ba ta gyaru ba, ina gyara?
La hawla wala quwwata illa
In zuciya ta gyaru, ɗaya kashe ubansa don ya ebi shanu?
A'a malam.
Idan zuciya ta gyaru, ɗaya kashe ubansa don ya gaji miliyoyi a birni?
A'a malam.
Wanne ne ba a yi?
Jahilci ne, mutuwar zuciya ce. Ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Gwamnatin ana son gyara a ba da ilimin musulunci su curo su gyaru. Ku tara musulmi aƙalla 300, ku tara kiristoci 300, ku tara 'yan bautar dodanni guda 300, ku yi jarrabawa.
Amin.
Ku ce kowa ya faɗa tsakaninsa da Allah, wanda ta yana yawo har ya zo ya gama digirin nan bai taɓa shan giya ba, ya koma can. Wanda bai taɓa zina ba, ya koma can. Wallahi inda za a samu masu yawa a musulmi.
Allahu akbar. Tabbas.
Haka ne?
Haka ne.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, tun da nake ban taɓa shan giya ba.
Allahu akbar. Haka mu. Allah. Allah.
Wallahi tallahi tun ina yaro har yanzu ni ba ni da karuwa.
Allahu akbar. Haka.
Tun muna samari.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Wallahi tallahi iya sani na ba inda aka taɓa haɗa baki da ni a ce a je awawa na ko wance sata.
Allahu akbar.
Babu. Wallahi tallahi hatta bashi ina tsoronsa.
Allahu akbar.
Ne zan na shiru ba na tuna wane da wane suna bi na bashi, sai dai irin mantuwa ta ɗan adam. Kuma kun san dalili? Albarkar musulunci.
Tabbas. Wannan.
Albarkar iyaye.
Zai ji kansu.
Akwai wani ƙani na ya taɓa zuwa ya tsinci taro, ya zo ya ce baba gashi na tsinci taro, ya ɗauki bulala ya ce mu je ka je gurin da ka ɗauka ka mayar.
Akbar.
Ba za mu yarda ka koyi sata ba.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi.
Allahu akbar. Ji kansa.
Kuma bayan ya zama wani babban jagora, yana jagoranta a makarantar federal government, muke hira da shi, ya ce aini da baba ya sa na a gaba, ya ce ni wallahi da na je saboda tsabar wahala da bulala da aka mun, ni ban iya gane gurin ba, na je na ce nan ne.
Allah sarki.
Ya ce nan muka je muka yadda taron na dawo.
Allahu akbar.
Sai ku yaran ku idan suka yi sata ma sai wani sai kare. Wala zamani ya girma, akwai uban da yake kare ɗansa akan sata. Idan kuna musu, shekara kamar 50 da ta wuce ko 40 da wani abu, a can kwana hanyar Bauchi da a nan ake rataye ɗan fashi.
Haka ne, an yi haka.
Sai aka zo za a rataye ɗan fashi ya kashe wa'yansu akan kuɗi. Sai aka ce to mai addinin ka? Yace musulmi ne shi. Ya ce to limamin gari ka zo ka masa wa'azi kafin a harbe shi. Da aka zo aka mar wa'azi, aka mar wa'azi kafin a harbe shi, aka ce to ko kana da magana? Ya ce ina da magana, in ji shi. Me magana? Ya ce yana so ya gaya wa mata iyayen 'ya'ya kada su yi hali irin na uwarsa. Ya ce yana yaro sai ya je gidan makwabta ya sato ƙwan kaji.
Subhanallah.
Idan aka gane ya sato aka biyo shi, ya ce sai uwarsa ta zo ta kare ƙofar gida ta ce ya za a sa ɗanta a bakin duniya? Bayan ta ƙwace kwan ta ɓoye, sai ta zo ta tsiya da ita, sai ce za a ɓata mata sunan ɗa. Ya ce da wannan ya ji daɗi ya fara sata. Ya ce yau gashi an ɗaure shi za a harbe shi. Ya ce yana kira ga mata kar su halin uwarsa. Ai ya ba da saƙo.
Ya ba da saƙon malam, tabbas.
Allah ya sa daidai wannan lokacin ya tuba.
Amin.
Allah ya karɓi tuban nasa.
Amin malam.
To yanzu ke da kike ɗaurewa ɗanki gindi ya gallabi unguwarku da sata, guda nawa ake samu yanzu? Idan an kama su, ku je ku tambayi 'yan sanda a caji office, caji office, akwai iyaye da yayu da ƙannai da suke zuwa suna ce ga kuɗi kaza a sake musu ɗansu, ko babu?
Da yawa.
To idan ku haka ne, ya za a yi a yi tarbiyyar matasa?
Ko kuma ɗaura wa yarinya gyaɗa mudu ɗaya a ce ki tafi kila kwata talla. Ta ratsa inyamurai, ga gyaɗa, ga gyaɗa, ga gyaɗa. Anya, anya, ton kunne ya ji. Ba wani wanda bai san Allah ba, ƙarya mutum yake.
Allahu akbar.
Ko a Rasha aka haifi kakan kakansa, ya san akwai Allah.
Allahu.
Fa ya ajaban kaifa yusal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahil. Ya abu mamaki a samu wani arna yana cewa shi bai san da Allah ba, ƙarya kake wallahi.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
To jama'a, ka gani, ba wani annan da bai san Allah ba, sai dai ya maka ƙarya.
ولئن سألتهم.
Tare annan duniya duk ka tambaye su. Allah ce wala in sa'altahum, wallahi in ka tambaye su ya Rasulullahi, da duk wanda zai tambaye kowane irin kafiri, ko a Rasha ko a China ko na ƙasar ku ɗan bi ta zaizai, in aka tambaye shi man khalaqa samawati wal arda, ce kai ne wa ya halicci samai da ƙasa?
تهم.
Ai ba Ai kuma kowace tambaya tana da jawabi.
An yi tambaya. Tabbas.
To kafirin in ya tashi ba da amsa sai ya ce, Allah ya ce la yaqulunna Allah, wallahi za su ce Allah ne ya halicci samai da ƙasa. To ya kake bautawa nan Allah? Ya kake kwana rawa a gaban hoto? Ya kake bautawa gunkin da dila yake mafitsari? Ya boka ya baka cewa ka je ka yi luwaɗi za ka ci zaɓe?
La hawla wala quwwata.
Don ya raina ka, tunda shi ne ya ba da wannan loga tasa, ai shi ma yana son ya ci zaɓen. Bokaye nawa ne a majalisar dokokin ƙasa? Ba ko ɗaya shiru. Ya wanda yake ba da abu a yi shi yana so ga su da ƙugun kwaɗayi, a ba su kaza, a ba su kaza, za ka ci zaɓe. Amma shi ko zaɓen nan da yake son ya ci, shi bai iya sawa ya ci ba, sai kai da ya raina wayanka. Akwai bokan da yake ce in mutum na son ya ci zaɓe ya kwanta da uwarsa.
Subhanallah. La hawla.
Amma duk da haka mushrikai yayin nan su ne masu hujjar ku. Ka duba abin kunya a duniya, ɗan korona su zo su ce a kulle kowa ba laifi, su ce kar kowa ya ci kasuwa, sun hana. Su dubi riƙaƙƙen sarki su ce ku sa masa sun batta irin ta jaki, sun yi.
Sun yi malam.
Su ce darekto da waye kai har shugabannin ƙasa ku sa musu sumbarta a nuna an kamo su, ko ba su yi ba?
Sun yi malam.
To a cikin 'yan watsa labari yanar gizo, a ciki waye zagi corona a cikin ku? Wa yake ce corona maƙaryata? Shiru, kun yi shiru. An sa wa babanka sumbata, an hana ku zuwa gona, an hana mu musulmi wai kan mu zo sallar juma'a, muka ce uban kuturu yayi kaɗan.
Allahu akbar.
To mun ban da mu da Allah ya rufa wa asirin da ya mana wanda ba su fi ba. Sai sa shiru. Sai yan zage-zage a yanar gizo ba sa iya zagin corona.
Allah.
Yawa watakila ta aiko wani kuɗin a ɓoye, NGO na rabawa. Komai na dukiyar mutane sai sun ƙwace. Yanzu sun fito da crypto, su wa gwamnati sata, su wa wanda ya bi ta tasu sata, su hana mutum nutsuwa a masallaci in ya bi su, wai za ta ɓule.
Haka ake samun kuɗi za ta kuɗi, ba noma, ba kiwo, ba makanikanci, ba gini, amma ga kuɗi. To kai ɓarawo ne kenan. Wai malamai ne yasa aka bari ne? Don Allah mu ɗauko ayoyi na Alƙur'ani da hadisi mu karanta wa waɗannan masu ɓatan kai, mu kuma mu zama in za mu faɗa ɗin da gaske muke, mu ma mun yadda. Ba ka ce wani ya yi kai ba ka yi ba. Fabda bi nafsika, fara bin wa'azin da kanka. A malami ne wa'azi dan bin dan dariƙa sallah, ka zo ka ce ɗariƙa ba kyau, lamba kaza, lamba kaza, ka waiga, ka waiga, ka ga gidan gwamnati ne ko ka ga a bayan mai kuɗi ne, sai ka bi sahu sar ku yi asara tare.
La hawla wala
Wai za a baka kuɗi. To akwai ranar ƙin dillanci.
Subhanallah.
Don tabbas za a tsaya a gaban Allah. Ko da masu ƙaryata Ubangiji sun musanta. Za'ama alladhina kafaru an lan
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Za'ama alladhina kafaru, wanda suka kafirta sun riya, ji Allah da ya san bayyane ya san ɓoye, ga abin da kafirai suke riyawa a can cikin zuciyarsu, ce su ci kayan kowa, su kwanta da wacce suka ga dama, ba aure, hisabi ba. Suka ce Allah yi ba so, ai har abada mutum ya mutu ai ba za a tashe shi ba, in ji su. Allah da ya yi kwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya duniya gaba ɗaya wa'azi, ya ce qul ya Rasulullah, ka ce bala, za a tayar da kowa bayan mutuwa.
Bala.
Wa rabbi, na rantse da Ubangiji na Allah, la tubu akun na wallahi za a tayar da ku.
Allahu akbar.
Ba wai komai kuka yi ba abin da za a yi ba. Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan wallahi za a ba ku labarin abin da kuka aikata lokacin da kuke zaman duniya. Kowa da kowa ga abin da aka yi a cikin duhu da ƙasar ku da ƙasar waje ma duk za a yi. Aka ce ƙwarai, ba babanka ne zai yi ba, ba wanda kake gani da ina da kuɗi ba ne zai yi, ba wanda ka naɗa masa sunan malanta ne zai yi ba, Allah ne zai yi. Wa zalika ala Allah yasir. Wannan kuwa ta yadda ko a bincike ku kankace mai ne wannan aiki an gama hisabi a kurin Allah bai sauƙi ne.
Allahu akbar.
Da ikon Allah ranar tashi alƙiyama ta sawa hatsi muna aljanna.
Insha Allah. Allah ya sa.
Sai mun je mun yi baccin tufarai da ikon Allah.
Allah ya sa. Allah ya ba mu.
Sai da ga jama'a, ko kana so ko baka so, wa'azi dole. Yawa bayan da za ka yi, kai ba ka je ka sha giya. In so samu mai a sake shan giya.
Mala.
Abin da za ta sa mutum ya yi ƙwallo ya faɗa cikin kwatami ya faɗa. Ko ba ta sawa? A wannan bai daina ba, mai wa'azi ne zai daina. Wai kana da yawan cewa musulun musulun, na faɗa. Eh, sai ku mutu. Usulubin Alqur'ani ne karka ce kai da zafi dan ya zana yayin kai haƙuri. Sai zan iya haƙuri da abin da yake ya shafe ni, amma ban da dokar Allah.
Allahu akbar.
Yawa Allah ne ya gaya wa kafirai, ya ce annabi ya gaya musu gaba da gaba, qul mutu bi ghaizikum.
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Wato munafiki da kafiri idan ya zo ya gama na kama a masallacin nan sai wani bakin ciki ya tumbuke shi, sai gashi sun cika ko ina. To ya za ka yi? Ba ka ce za ka kore mu ba? To a za a lissafi da mu da kai din a gani. Ina kuke bi kuna bin abin masu rabar jini, ka ga wani mutum ya gama lalacewa, wanda ya kace uwarka da ubanka, ya banka wa gidajen ku wuta, wai shine za ka ɗauki ƙuri'a da kanka wai ka bashi.
La hawla Allahu akbar.
Na ce jama'a kai ne, ni musulmi, kai musulmi, na ce mu haɗa kai mu yi ƙuri'ar mu sawa musulunci.
Are.
Ka sai na ce musulun musulmi, na faɗa Jama'a, babu ƙuri'a a Najeriya?
Akwai ƙuri'a.
Babu a Ingila?
Akwai malam.
Babu a Amerika?
Akwai malam.
Musulmi ba su fito zaɓe a Amerika sun ci ba, ba wanda ya yarda da musulmin ne ya jefa musu ba.
Haka ne, tabbas.
Shi ne mu nan da muke zunzurutun musulmi, kana neman ƙuri'an mu ta zama banza, ba za ta zama ban Allah.
Insha Allah.
Dan Allah, duk mai yi wa Allah, mu haɗu mu jefa wa musulmi ƙuri'a, mutumin kirki mara gaddama, wanda ya ce shi ba ya da ɗa'a, mu rabu da shi, mu zaɓi mai ɗa'a, amma don Allah.
Allahu akbar.
Allah ka ba mu nasarar duniya da ta lahira.
Amin ya Sheikh.
Kafirai, ƙarya ta ƙare, ba ƙuri'a, ba yawa. Wai a kakkarya dokokin Najeriya, a sa 'yan yara ƙanana su dangwala hannu, ya ji a ɗebi kuɗi na gwamnati a baiwa joji-jojin banza. Wayan an tari miliyan kaza an ci, su ce ba ruwansu, su sun karya, su ne joji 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 joji. Kai, da zan gaya maka, wallahi raina haramiya ko ta taɓo samaniya.
Allahu akbar.
Wallahi waɗannan mutanen wata rana sai labari.
Insha Allah.
Wani ina wakilanmu ne a majalisar dattijai? Ina wakilanmu ne a majalisar dokoki? Ku zauna a duba dokokin Najeriya, yaya aka yi za mu yi zaɓe mutum uku huɗu su ce mu miliyan kaza zaɓenmu, sun cire sun ba wanda bai ci ba, a tare a yi shiru? Ba za a gyara dokokin nan ba, a bar dokokin nan haka?
A'a.
A'a. Allah ka karɓa mana.
Amin ya Sheikh.
Mu tare mu miliyan kaza mu yi zaɓe, wani arne munafiki, wani musul musul munafiki ya je karɓi kuɗi ya sayar, ya ce ba mu ci ba. Wai kuma wani mutumin ya je shiga majalisa, ba karatu ba gaskiya. To ka ce wannan majalisar ce za ta zo ta yi dokar da ƙasa za ta zauna lafiya? Dama bai ci ba fa, dama talakawa mu ba mu zaɓe shi ba fa, ko ba da karatu, amma wai shine majalisar dattijai. Da menene? Joji jojin banza ya bashi. To yanzu joji jojin banza su ce ƙuri'ar mu ba ta da amfani? Duk ku tare ku shiru. Ya san na wazi a nan ne kuka iya hawa yanar gizo, ku ɗau alhaki na. Maza maza ku tuba ga Allah ko na yafi. Ya za ka kana zagin mutumin da ya ce ƙuri'a ka tana da daraja. Mu musulmi muna da ƙuri'a, kiristoci na da ƙuri'a. Shugaban su Inyamur ya ce kirishan kirishan, shiru ba ku ce komai ba.
Allah ƙwarai.
Ashe kai baka tare da musuluncin dama. Sai da nace musulun musulun, shi ne ranka ya ɓaci. A gaya masa inda ana so a shirya ya daina ce musulun musulun muslim muslim. Jama'a, wai ƙuri'ar musulmi ba ta da amfani ne? Tana da amfani.
Tana da Amfani, malam.
Shi yasa ma muslim muslim Allah ya bamu.
Allahu akbar. Gaskiya.
Wallahi da duk mutane sun yarda, labarin kirishan kirishan din ma a ƙuri'a ba za a ji ba.
Gaskiya.
Mun ninka su gida nawa.
Allahu akbar.
Wanda yake siyasar da suke bi, da suka ga musulmi ne aka ce a gaba, mai kashe shi ya bi shi baya. Tun da suka ga musulmi ne suka ce ba za su zaɓi musulmin ba. Wasu zaɓe shi. Ah. To kun fa bakin ku ne gurin da kuka ce kun zaɓi inyamurin ya bi ku, kafiran sun ce ka a zaɓe ku duk da haka.
Subhanallah.
Kuma ba a ɓoye ba, ko a ɓoye? To wai mu musulmi ƙuri'ar mu akan doka take a ƙasar mu, ko ƙuri'ar mu ba ƙuri'a ba ce?
Ƙuri'a ce.
To me yasa ba za mu haɗu mu zaɓa mu ga yadda za a yi a murɗa ta? Ko kuma kun yarda kuma ba a daina ce musulun musulun?
A'a malam, ba da ba.
Mu a zuci da baki da aiki mu musulmi ne.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم.
مسلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kana so na ko ba ka so, wannan magana ta Allah ce, ba tawa ba, ba ta kowa ba ce, ta waye? Yace wala ta mutunna.
Ittaqullah haqqa.
Ittaqullah, ku tsare dokokin Allah, banda ƙarya, banda sata, banda yaudara, banda murɗiya.
Haqqa tuqati.
Haƙƙa tuƙati, yadda ya cancanta mu bauta wa Allah, mu tsaya a nan, shine iya ƙarfin da ya ba mu.
Wala ta
In an taba a daina daga baya, a Allah ce wala tamutunna, kar ku kuskura ku mutu illa wa antum muslimun, face ku kuna musulmi. Allah ka karɓi ranmu muna musulmi. Allah ka raya mu muna musulmi. Allah ka sa ƙuri'ar mu ta musulunci ce.
Amin malam.
Allah ka sa mu kawo gudunmawa ga duniya gaba ɗaya.
Amin malam.
Musuluncin gaskiya ya yi rinjaye.
Amin malam.
Kai ban da kai a ciki ba wa wanda ya ce shi musulmi ne, aka za ka ba shi amana, ya ce ai yana da imani, muka ce a musulmi ne, musulmi ne, ya je kwance kwance ya sata, ya yi abun kunya, shi ne namu? Haka muke so ya yi? Wanne ne namu?
Na gaskiya.
Wanda da zuci da baki da aiki haka yake. Yawwa, mu shi ne namu. Zo da haka mu gyara ƙuri'a, mu yi zaɓe don musulunci.
Allah, gaskiya ne.
Ni ba don mantuwar mutum ba ma, ni yau na fara wannan magana ne.
Ka shayi.
Wanda suke bin ƙungiyar Kiristoci a jihar Filato, akan me suka ce kar a zaɓi Lalong? Ba dan sun ce ya yarda da Buhari musulmi ba? Ko ba su faɗa ba ne? Na zo na ce muku to sun ƙi shi akan musulunci, na ce mu zaɓe shi, ku zaɓe shi. Ko ba ka kai ba? Ranar da aka yi na fitar da rawani na ga na yan jaridu na kallo na ɗaya zaɓa, kowa ya gani. Ai ba da wasa nake yi ba.
Allahu akbar.
Kuma sai da Allah ya sa muka ci.
Allah.
Muka maya.
Ƙwarai, haka ake.
Ta jama'a, mu gyara ƙuri'a.
Insha Allah.
Kar gaban wani ya faɗi. Wanda yake so ya yi murɗiyar, to ga fili ga mai doki, ya gwada ya gani, ya gwada ya gani.
Amin.
Alhaji Sani, me yasa kake ce ya gwada ya gani? Na san ya ce ya yi murɗiya, ya yi abin da Allah baya so. Na san kuma Allah ya fi ƙarfin kowa.
Allah.
Wanda ya ce zai faɗa da Allah, na ce to gwada ka gani. Allahu la yuharab, ba yaƙi da Allah. Mu ai ba mu da ƙarfi, amma da Allah ya bar mu da ranmu da lafiyar mu. Wane da nan gurin sanda yana jinjiri ba a yi kyanda bakon dauro ba, ya kama mu ne? In ma ya kama mu ba mu warke ba, to wa ya ƙwace mu? Ya aka yi wani ciwon ya zo muka wuce? Allah ne. Ya aka yi aka zana mana fili, aka ce kar mu zauna a masallaci. Yanzu mu miliyan nawa ne?
Sai Allah.
Ya yi buɗe mana ƙofa?
Allah ne.
Ina corona?
Ta mutu.
Ba ta ce kar a yi sallar juma'a ba, ba ta ce kar a yi hajji ba, ba ta ce kar a yi umara ba. Ina take? Ya ya ƙwace mu daga hannun corona?
Allah.
Dan me kake zagi na akan nace Muslim, Muslim?
Allah.
Dan me? In kai ba musulmin ba ne, to ai ba za ka dole ba. Kai ka isa ka zani dole? In ba ka so, faman sha'a falyu'min.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wanda ya ga dama ya zo musulunci, ya bi gaskiya daga Allah, mu bauta wa Allah da addinin Allah. Inna dina inda Allahil Islam. Ubangiji da ya mallaki kowa da komai ya ba dan adam yanci.
Ya ce da manzon sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya aiko shi da musulunci, ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, kuma ka ce alhaqu gaskiya, ma'ana ta taho ne min rabbikum, daga wajen ubangijinku Allah. Kowa ya musulunci, amma ba lallai ba dole. Faman sha'a, wanda ya ga dama, falyumin, ya imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man sha'a, wanda ya ga dama ya ce ya ƙi ɗin, me za ka yi? Ya ce shi kafirci zai yi. Allah ce ka ce masu wanda ya ga dama ya zo wanda, amma ba ko ka ƙi ɗin, in fa ka ce mu ma baka yadda ne ba, to in ba a gatari ba a ƙota. Ya jama'a, kullu nafsin za'iqatul maut.
Allahu akbar.
Dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Malam Zakariya Adam ya cimma lokacinsa.
Allahu akbar.
Ni na sallace shi yau.
Tabbas ka kamar sallah.
Allahumma gafirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi.
Amin.
Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu.
Amin. Amin ya Sheikh.
Duniya ta yi rashin mai wa'azi.
Allahu akbar.
Wannan malami gashi mu a gurinmu mai ƙananan shekaru ne, amma malam daga filin da Malam Zakariya Adam ya yi, wallahi wani ya zo ya shekara 100 a duniyar nan bai rabin nasa ba.
Allahu akbar.
Wa'azi.
Allahu akbar.
Allah jira Malam Zakariya Adam.
Amin malam.
Allah na nana ta addu'a, matsalar da ta sauka a Borno ta ambaliyar ruwa, Allah wanda ya halaka cikin wannan da imani, Allah ka karɓi shahadarsa, ko namiji ne ko mace.
Amin ya Sheikh.
Allah kada ka maimaita mana wancan mugun gani da mugun ji.
Amin malam. Amin malam.
Malam, na je Borno.
Ƙwarai kuwa, tabbas.
Na ga abin da na gani.
Allahu akbar.
Ni ba da gidaje bane a Borno, na zauna a gani. Na yi karatun madrasatin dirasatin Islamiyya al'aliya ta nan Ƙofar Shehu Alamisna. Wallahi mun je mun dawo, ƙarfin musulunci da imani ne yasa har yanzu kuke ganin mu da kuzari.
Allahu akbar.
Dan mun san kullu nafsin za'iqatul maut, kuma mun san al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Dan haka ba za mu girgiza ba, ba abin da zai faru sai yadda Allah ya yi.
Gaskiya.
To Allah ya maido wa da Borno lafiya da zaman lafiya da ƙarfan tattalin arziki.
Amin malam.
Ya jama'a, in kunne ya ji, jiki ya tsira. In ka ji ana faɗa wata muguwar magana, kar ka ci harabu da su, banza ne. Ka tsaya a yi mitin a ga to me yasa su wannan suke faɗa. Jama'a, tun farkon bazara sai ga wata murya tana ce za a yi ambaliya, za a yi fari, in ji su ba, wai suna da hangen nesa. Bana za a yi yunwa, in ji su ba. In ba za faɗa ku ce ba sa faɗa.
Suna faɗa malam, ƙwarai kuwa.
Za a yi faɗa, in ji su, za a yi kaza. Cikin maganganun nan wanne ne mai kyau?
Babu ko ɗaya.
Sai zo wani barawa ya ce a ce ga birni kaza, a ce daren nan za a yi sata, to a kwanta, kar a yi tunani.
A yi tunani.
Wato sailul arim ya fito a Suratul Saba.
Haka ne.
Shekaru aru aru fa. Wato a lokacin nan da dam ɗin ya fashe, ya zo ya tafiya ɗiban karan mahaukaciya da Larabawa, ya tarwaɓa su a duniya. Sai
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Allah ya ce laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya.
لقد كان لسبإ لسبإ
Ce wallahi ya kasance ga ƙasar Saba'u fi maskanihim, wajen garuruwansu da biranensu da gidajensu na zama, aya, akwai aya.
جنتان عن يمين وشمال.
Sun hore a duniya, sun yi tashan kuɗi, sun yi amfanin gona, sun samu dabbobi, sun yi gidaje, sun yi karatu, amma ina birnin Saba'u? Jannata ne, lokacin da suke caɓawa akwai lambuna guda biyu inda ta zama mil kaza lambuna ne da gonaki.
عن يمين وشمال.
An yaminin wa shimal, dama da su gonaki ne sun tafi, hagu da su gonaki ne sun tafi.
كلوا من رزق ربكم.
Allah ya ba su abinci, ya ba su dabbobi, ya ba su madara, ya ba su zuma, ya ba su kuɗi, ya ba su ilimi, ya ba su gidaje. Allah kyauta a gurinsa ai bata gaji karewa ba. Ya ce da su Saba'awa, kulo, ku ci min rizqi rabbikum, daga arzikin Ubangijinku.
من رزق ربكم. واشكروا له.
Washkurula, amma ba tauhidi, ku gode masa da tauhidi, ku gode masa da sallah, ku gode masa da riƙon amana, ku gode masa da cika alƙawari, ku gode masa da da'a ga Allah da manzan Allah da kuma wato jagorori a cikin ku. Ku ce daga arzikin Ubangiji.
بلدة طيبة.
Baldatun tayyibatun, ƙasa mai tsarki, ba ɓarayi, ba yunwa, ba fari, ba wari, ba gurɓataccen ruwa.
الله أكبر. ورب غفور.
Wa rabbun gafur, kuma Allah da ya bayar don ƙananan zunube-zunubanku, Ubangiji mai gafara ne.
الله أكبر.
Ku da ƙarfafa gwiwa. To wato wa aradu.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah ka kare mu. A'udhu billahi min al-kufri wal faqri wa adhabil qabri wa qina adhaban nar.
فأعرضوا.
Allah ya ce su tsare dokokin Allah, ya faɗa.
Ya faɗa.
Allah ya ba su arziki, ya ba su. Allah ya kira ƙasarsu guri mai tsarki, ya kira.
Ya ce su.
Allah sarki. Wani ya ce rogo ka ƙi gidan daɗi. Ba a aradu, sai suka bijire wa magana da Allah ya ce, ya ce sai suka bijire, suka ce ba za su yi ba.
La hawla wala quwwata.
Kamar da ake yanzu, mutum kafiri da kashinsa a gindi ya ɗauko yarinya mara galihu ya ce irawa a gaban duniya ki ce ke ce ‘yan matan manzan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah ka saka wa manzan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu daga sharrin mushrikai da Shi'a.
Amin malam. Amin. Amin malam.
Wa aradu, sai suka bijire.
Fa arsalna alaihim sayla.
Shikenan sun bijire ce eh kada calkace kiɗa ne, rawa ce, cin caca ce, zina ce, luwaɗi ne, suka yi ta kace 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 da yawa kun ga suka ce sun bijire wa Allah din.
Allah.
Allah ya ce ta shikenan, suna da babban ruwa, sai kawai waɗansu manyan ɓeraye gafiya suka dinga haƙa daga ƙasa, suka dinga haƙa daga ƙasa, yadda suka ɓullo suka yi wa ruwan wato illa, suka zara, suka huda shi, ya fantsamo ta ƙasa, ya tumɓuke ginin,
Inna lillahi. La hawla wala quwwata.
ya kwalalo ruwa akan mazauna duk wanda zai malala. Fa arsalna Alaihim saylal armi.
alaihim salal ardi. Allahu
Sai muka sako alaihim a kansu saylal armi, kwazari na damɗin ari.
Allahu akbar. Wa baddalnahum.
To malam, kaza ya ga ya ɗebe su gaba ɗaya, ɗebe gida, ɗebe gonaki, ina lambu, ina ruwan sha?
Babu.
Yana Allah mai tausayi, bayan tasu ta wuce, ba gida, ba gona, ba lambu, ba dabba, ba mazaunan.
Wa baddalnahum bi jannatayhim.
Wa baddalnahum, Allah sai ce sai muka canza su Bi jannatayhim, da lambunan nan nasu guda biyu, ƙarfe da ƙarfe.
Bi jannatayhim. Jannatayn zawatay.
Sai muka kawo musu waɗansu irin gonaki ma'abuta
Ukulin khamdin.
Abinci wanda yake mai ganci.
Wa aslin.
Wa asalin, wato da goruba.
Wa shay'in min sidrin qalil.
Wa shay'in, da ɗan wani abu, min sidirin, na daga magarya, ita ma karkace da yawa, ali.
Zalika jazainahum.
Ka san sun yi yunwa.
Sun yi kan.
Zalika, abin da ya jawo ga wancan tarihin su yanzu babu, mun saka musu ne bima kafaru, saboda kafircin da suka yi.
Wa hal nujazi.
To ga tambaya ga duk wani mai basira da hankali: wa hal nujazi Shin za mu yi sakayya mai halakarwa da ɗebe tarkacen maɓarnata ta halakar?
illa al-kafur.
Ba wanda muke wa haka ilal kafur, sai kafirci da ya haifar musu wannan bala'i.
La hawla.
To yaya yanzu zai yi shi a bashi?
Babu, malam.
To jama'a, in kunne ya ji, in ka ji ɗan gangani ma Turawa da Yahudawa yana ce za a yi malali, za a yi kaza, mutum bai fi ɓera sharri ba in ya lalace.
Ya fi kan, malam.
To ka sani ko yana so ya jefa bam? Suna ce za a yi malali. Ya kamata gwamnatoci su ce, "Ah, nisa wannan suke faɗan haka?" Ko bai kamata ba?
Ya kamata, malam.
Ya zama wannan jihar Plateau ya kamata tun da aka yi kwazari kar a yi tunani a dam ɗinmu.
A yi tunani.
Ya kamata sai ya fashe a yi tunani ko yanzu?
Yanzu, malam. Mai saka ma da.
To inda dam a Anambra shi ma a bar shi ko a yi tunani?
A yi tunani. Allah.
Na Bagauta a bar shi ko a yi tunani? Ɓera ya fasa wancan aka yi solal arin, kana jin mutum ne ba zai iya wa dam matsala ba? Da shanka yana gagarar ka ne ka tumɓishe shi ne? Ba mutane ne suka yi dam ɗin ba?
Haka ne.
In mutum ya tada tsiya, ai sai yadda Allah yi.
Haka ne.
Wallahi mu tunani.
Allah.
Wallahi mu tunani. Akwai ƙabilar da kwata-kwata a Najeriya take ba ta son Najeriya, in kuma babu akwai.
Kai, malam.
Ko ba ƙabilar da yake 'yan Najeriya ce amma ba ta son Najeriya. Suna ta tattara nasu ya nasu, suna gudu suna barin ƙasar. Wataƙila suna son su cinnawa ƙasar masifa ce. Allah, inda wata masifa da suka kulla ta ƙare a kansu.
Amin, malam.
Allah ka ba mu lafiya.
Amin, malam.
Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin, malam.
Allah ka kare mu daga sharrin kafirai da fasikai da munafukai.
Amin, malam.
Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudall.
Amin.
Aw nazilla aw nuzal.
Amin.
Aw nazlima aw nuzlam.
Amin.
Aw najhala aw yujhala alaina.
Amin.
Bari ga maka wata magana. Dan Allah, da ni da kai da sauran mutane, mu duba a ina muke a tsaye.
Allahu akbar.
Mu duba abokan gabanmu, me suke so a yi. Daidai ne a zuga ɗa ya zagi uba?
La abadan ya Sheikh.
Ba sa wannan a waya, ba sa yi a talabijin, ba sa yi a rediyo. Biyayyar 'ya'yanmu a yanzu daidai take da na da?
Da bambanci.
Ba dalili. To ya kuke sayan waya kuna ba budurwa? A ina za ta samo kuɗin da za ta sai in kati ta sa da data? Dai farin yarka na zaune ba ta haddace Alƙur'ani ba, tana ta zuba data, ina ta samo kuɗin? Ka ganta da fantameliyar waya, wa ya saya mata? Ba ka da tunani.
Allahu akbar.
Ke uwa ba ki da tunani. Ya aka yi yanzu matanmu biyayyarsu ba ta kai ta da ba?
Allahu akbar.
Da dalili. NGO nawa ne kuka bari suka shiga gidanku, suka roƙi matanku, suka ce za ki umara, Suka tafi ba su dawo ba, guda nawa?
Sai Allah.
Wallahi da aka zo wayansu, wallahi sai sun kafa gemu da kasan ba, sai su zo su ɗebe matan mutane su ce za ku umara. Wata da aka tara su a wata ƙasa suka sha wuya, ba ruwa ba gagumi, sai ce jama'a a gawa Izala, a gawa malaman Najeriya, wane shege ya cuce su. An taɓa haka? In ba taɓa ba ce ba taɓa.
Taɓa yi.
Amma ya aita ta faɗi sunansa, ni ba zan faɗa ba. Yawwa, ni ban faɗan ba ma kuka zage ni, amma an dai na yadda za ku gane a yin ai ƙoƙari. Ba wanda suka dinga bin gidan mutane suna ɗebe matansu da 'ya'yansu suna ce za su je su samo kuɗi, guda nawa ne ya dawo? Ba mu ya mun ce muku ƙarya ne ba. Ta mutum nawa ne ya dawo ya kafa ƙasun ba ya dinga dukan matan mutane yana ce zai cire aljani, ko babu? To yanzu ba su ne malaman samarinku ba? Sai ga mutum ya baran kabarin kamar masallaci da wani sabi ka rasa inda ma ya samu su. Malamin sa ne wancan din. Ya ce malaman su ba su yi karatu ba, sai da aka je Bauchi aka koya ogansu, sannan suka sho ba kun ce oganku wani irin malami ne, a ƙure ka yau, a ƙure ka gobe, ka ce aljani an ƙure ka, ka zagi malaman fiqh an ƙure ka, ka zagi alƙur'ani an ƙure ka, ka yawa ka zagi Allah an ƙure ka.
Allah. Subhanallah.
Amma duk da haka su ne malaman ku.
La hawla wala
Haba matasa.
Allah.
Allah ka kebo bayi, Allah ka albarkace mu, ka albarkaci ƴaƴanmu maza da ƴaƴanmu mata. Allah kar ka bar mu mu zagi mahaifanmu.
Amin ya shek.
Allah kar ka bari mu zagi malumanmu.
Amin malam.
Allah kar ka bari mu cuci matanmu.
Amin malam.
Allah kar ka bar matanmu su cuce mu.
Amin ya shek.
Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin malam.
Allah muna yabanka, muna godiya, ka ba mu damuna mai albarka.
Allah.
Jama'a, waye bai ga hatsi ba bana?
Kowa ya gani.
Yan jaridu sun yada a duniya sun ce Allah ya mana ruwa.
Ba su yi ba.
Amma sun yi ta fata sun ce za a yi ambaliya, za a yi yunwa, za a yi kaza. To bakin ku ya sari kan fa.
Allahu akbar.
Amfanin gona ya fito.
Ta fara sauƙi ma. Ƙwarai.
Akwai gero, akwai dawa, akwai alkama, akwai wa'anda wallahi tallahi a jihar Kano sun yanke shinkafa sun suka sabuwa a Najeriya.
Allahu akbar.
Amma duk da haka kuna so a zage ta. Wai ku yan jaridu, mu ba namu ne a cikin ku?
Allahu akbar.
Sai ba ta ƙasa. Ba za ku ɗauki hoton amfanin gonar mu ku yaɗa wa duniya ta gani ba. Ina yan jaridunmu? Sai zagin ƙasa, sai zagin shugaban ƙasa, sai zagin gwamnoni, sai yara su zagi iyaye, sai almajirai su zagi malamai. Nan ne kuka iya aikin jarida?
Allahu akbar.
To ai mai tuwo baya rasa kankare.
Allah.
Ya kamata mu samu namu mana.
Allahu akbar.
Don Allah na namu ya namu.
Ya mutu.
Ku nuna wa duniya Allah ya mana ruwa.
Insha Allah.
Ku nuna wa duniya abin yi girbi. Wallahi na samu buhunan gero har na sayar da wani.
Allahu akbar.
Wallahi ina da wani irin hali. Yau ma da aka mun kunun dawa wacce na noma bara, daɗin ta ya fi mun wadda aka auno daɗi. Ko ma ya ce duk da shi, shi ma ya sha.
Allahu akbar.
To ta mai ba za mu noma ba? Ya da furfura ta na noma da baƙin gashin ƙirjin ka ka kasa.
Allah. Allah.
Dan me?
Tahaddi.
Wannan ma ya shiga noma, ko ba kai ka gaya mun ba? Aha. To wannan ya kama fatanya muka yi mata training ba shekara 2, ya ka gani?
Karakumullah.
Deputy director ma yana noma yanzu. Don Allah matasa, ina yaba muku, kun fara sana'a, ku je ku yi noma, ku yi kiwo. Akwai wani gari ana kiransa Dukku can a wajen Naija, akwai Wamba a wajen Naija. Akwai masu zuwa suna sayan ma'adanai, suka je garin da kudinsu, sai mutanen Wamba waccan ɗin sai ce mu sai dai ku kwana zuwa gobe zuwa jibi, mu nan ba ma daina noma, komai komai kuza, komai zinare, ba za mu sake noma ba. Muna da kuza, muna da zinare, amma sai mun yi noma.
A Wamba ta Naija. Wamba ta Naija ta tara samari ɗarurruka, ta ce mu koyi tsaro, mu ga shegen da zai shigo Wamba. Jama'a, ina ba shi na da na ce ku fantsama ku shiga daji ku kamo ɓarayi.
Ka faɗa.
Na ce sojojin Najeriya, shugaban sojoji, kana da samari. Ƙarya suke ce za a iya zuwa Bila a kama ku, ƙarya suke yi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Wancan inyamurin ƙarya yake.
Ka faɗa.
To yau sun ce min sojojin Najeriya sun motsa, sun yi haka, sun kaɗa bindiga, sun buga ta a ƙasa, sun girgiza, sun harba a iska, suka ce to kai ka zo ka tare ta. Wai ko abu mamaki, satellite na Turawa sai yana nuna 'yan bandit ɗin da suke kira da 'yan kidnappers da suke kira a Zamfara, a Sokoto, a Kaduna, sai ga shegu a guje. Wayansu sun yi waccan ƙasar da take makwauta da mu, bayan an mun wuce Nijar, sun wuce sun yi can ko Libya ko Ghana a guje. Ashe da ma yanzu duk ba namu ba ne, yan haya ne.
Subhanallah.
To dan haya ya san lungun garinmu ne. Ya za ku zauna a zuwa ana kashe muku iyaye kuna zaune? Kai irin yadda suke fasa gari, wallahi da 'yan Najeriya ne, da musulmi ne, wallahi za su yi tunani mutum ba zai iya harbe ubansa ba in dai ba ta ɓaci.
Allahu akbar.
To har da mamu da Allah ya muku albarka. Ma Nasiru Abdul Muhyi da sauran ma'aikatar tsaro ta Najeriya, na yaba, an fasa shegu. To ku dawo ku sake sabon shiri. Matasa, dan Allah, da garuruwanmu da unguwoyinmu da lungunanmu, duk wani mutum da aka ga yana rawa kai, yayi wani askin banza, ku matasa ku kira shi, ce wane, ba mu gaji sata ba, wane, mu ba yan giya ba ne. Ka duba ka ga nan da aka yi wa'azi, ga dattijawan mu nan ba wanda ya taɓa shan giya, ba sa neman mata, mu kuma 'ya'yansu ne. Mu dawo gida. Allah ka keɓe bayi. Matasa, a fafari munafukai na gida da na waje. Da ya zo ya kashe ubansa, gara shi baya nan.
Allahu akbar.
Wa zai share shi? Gwamnati. Mu namu mu faɗa. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.